Duniyan ga dai ka san da yake kowa da nashi ra'ayi. Brother Ibrahim, kai ma kana tare da mu on Qibla FM. Salamu alaikum, Brother Ibrahim.
Wa alaikum salam, Brother Fuad, kowa da ra'ayinsa kam.
Gaskiya ne. Waɗanda kuke sauraron mun Qibla FM, mun zo mu faɗi muku gaskiya ne fa. Yanda yake nan Qibla FM ne wurin faɗin gaskiya, komin dacin gaskiya nan kuma ana fadiwa. Wasu mutane na nan ba su son gaskiya nan, sun ki gaskiya. Ka gani, wasu kuma na nan son gaskiya.
Gaskiya ne.
Kowa da abin da Allah ya sa mishi cikin zuciyar shi. To ni haka Da ni da kai ya sa muna son gaskiya cikin zukatanmu.
Haka ne, Brother Fuad.
Bisa ka gan kamar duk lokacin da yake ana yi abu duka, muna ƙoƙari mu saya ma gaskiya, mu faɗi gaskiya ne. Ka gani, to wannan Ibrahim, ni'ima ne fa, rabo ne, sa'a ne, ba kowai samu ba.
Gaskiya.
To mu Discussion, Brother Ibrahim, wasu mutane ne kan wannan case na Sheikh Dr.
Gaskiya ne.
Idris Abdulaziz. Wato suka ta yi mini sako, a ta turo mini saƙonni kala-kala. Wai in zo sun kafa wani ƙungiya na ya ke cewa daga Najeriya, wani merger ne, amma ya ke fadiwa da garewa in aka suka tattaruri ɗaya za su yi Maja, wai an kafa wani sabon maja, ana nema na shiga cikin majan nan, majan nan kuma za a muna na ma Dr.
Maja.
Idris Abdulaziz, bi mana a manta da komi da komai, kowa ya tuna wani matsalan da ya taba shiga tsakanin shi da Dr. Idris Abdulaziz, su daidai su zo su tsaya su laɓe bayan wannan matsalan nan, su ce ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka san ni kuma da ni da kai da Qibla FM ba mu yi haka ne, mu muna tankare magana ne inda gaskiya yake she mu faɗi. Bawan Ga a kamar da ka sani bai zage manzo Allah ba, masoyin manzo Allah ne.
Gaskiya ne.
Menene muhimmancin faɗi gaskiya komin dacin wato fadan wannan gaskiyan, Brother Ibrahim, kafin mu ci gaba?
To, Brother Fuad, gaskiya dai ɗaya take kamar yadda Hausawa suke faɗa, daga kuma binta sai ɓata. Wato, idan har ya kasance mutum ya faɗi gaskiya, zaka ji shi ya ma fi samun kwanciya a hankalinsa, a jikinsa. Idan kuma ba gaskiyan nan ya faɗa ba, zaka ji yana kame-kame a kan wannan magana da ya yi ɗin. To, Brother Fuad, kamar mutanen da suke tunanin cewa ko a yi maja a je a dinkuna da ɗan saɓani ko kuma wani abu dai, ko don ba su son wani kawai ya zama an masa sharri, an masa ƙage, an faɗa masa abin da bai yi ba a ce ya yi. To kaga wannan, Brother Fuad, ya saba a cikin dokoki na musulunci kuma da kuma dokoki na ɗan adamtaka ma. Bai yadda kawai don ba ku tafiya daidai ko kuma alƙiblan ku baya tare da mutum ka masa sharri ba. Iya abin da ya faɗan nan ka faɗe shi, kar ka ƙara, kar ka rage. Balle kuma nan Qibla FM inda ake faɗan magana black and white, wato gaskiya ne, ba a zuwa gaya. To kaga, Brother Fuad, duk wanda ya zo gaya zai taka kaya. To dalilin da yasa kenan mu muke tsayuwa da faɗan gaskiya kuma ko akan wane ne.
Thank you so much. Ina so masu sauraro mu buɗe kunnuwanmu mu je cikin wani sako ɗayan da wani bawan Allah ya turo ma Qibla FM. Gaskiya wannan saƙon shinga da na ji wannan saƙon nan, wallahi she na fasa da dariya. Na ce haka ake wannan abin kuwa, na san haka nan ne, amma shi Allah ya kara tonawa kaman wannan yana cikin mutanen da aka hada wuri ɗaya domin a laɓe baya wato wani saɓani a yi ma Dr. Idris Abdulaziz sharri da sunan manzan Allah. Ka ji wannan saƙon ga da dan wanga ya turo ma Qibla FM, sannan mu ci gaba da maganar mu, Brother Ibrahim da kuma masu sauraro mu. A muna wannan clip nan right now.
Assalamu alaikum, ai Sheikh Fuad, Allah kara maka daraja. Mun gode da aikin da kake ciki sosai, muna sauraron ka da'iman. Allah kara ɗaukaka ka, mun gode ƙwarai. Magana guda ne, Fuad, muce tunane ba mu ji daɗi ba shine muna wonderful yadda kace supportin Dr. Idris. Saboda Dr. Idris ya saya kan hutuba, batunka inda ya yi kan hutuba ya bayyana ko'ina.
Zajin kan da ya yi da mugun addu'an da ya maka kan hutuba, to she yau aka wayi gari kana support shi, muna mamaki. Wannan video baka duba ba ne, hutuba ya yi musamman kanka ranar Juma'a. Saboda Allah a yi gaskiya, in kana malami, ina Annabi ya ce a zauna cikin hutuba ana maganganun mutane, ka kira sunan mutum kana mai mugun addu'a ma cikin hutuba? Dr. Idris ba malami ba ne, Dr. Idris.
Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, ina ce ka ji kaɗan cikin saƙon da wannan danwa ya tura mini nan a Qibla FM. To wannan abin da ya turo mini yana bani haƙuri.
Na ji, Brother Fuad.
Wai na sa su sun confuse, na bari kwakwalonsu da hankalinsu ya rikice, ba su gane ba wani dalili nake da shi na support Dr. Idris Abdulaziz. Wai ya ba su mamaki kuma ya sa musu bakin ciki, ba su jin daɗi. To dalilan da abin da ya faɗi dai kaji, Brother Ibrahim, ni abin ya ban tsoro. Na ce, wa'anga wasu 'yan waye mu ya suke tunani, ya suka doki rayuwa, menene ma'anar rayuwa wurinsu? Abin da yake yin ga wato yaranta ne, bi ma'ana ka biyo ni ka zo ka tura mini wasu abubuwa cikin ƙwaƙwalwa na da cikin tunanina, fahimtar da Allah ya bani na ganin gaskiya ka faɗi gaskiya, ka zo ka sa mini Dauda cikin in fito in je in duba wa'annan abin da ka faɗi nan, in zo in ce gaskiya ne malamin ga ya zage Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali na san ƙarya ne, bai zage Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ka ga mutumin ga da ya mini wannan sako, na feel so disappointed, domin ya ce wai yana bibiyan shirye-shiryen mu, yana biyan mu, yana jin daɗin shirye-shiryen mu. Amma dan wan kana bibiyan shirye-shiryen mu, kana jin daɗin shirye-shiryen mu, muna roƙon ka ka kasance adili. Abin da ka kira kake bani shawara kai da abin da kake jawo hankali na ka koma da shi kai ba adalci ba ne, aikin shedanci.
Gaskiya ne.
First class. Brother Ibrahim, go ahead.
To, gaskiya ne, Brother Fuad, kamar yadda shi wannan dan uwa ya turo maka da sako, a cikin sakonsa kaga yana nuna cewa wato wai ko baka ji wannan sako da Malam Idris ya yi ba a kanka. To, shi dan uwa ai ya manta cewa yanzu abin da yake faruwa a tsakanin nan ba wai tsakaninka ne da Malam Idris ba.
Ko kaɗan.
Yana faruwa ne tsakanin musulman duniya da kuma shi Malam Idris akan ya taɓa fiyayyen halitta. Ya kamata ya duba ya gani. Shin sharrin da ake tunanin ake cewa yayin, shin ya aikata laifin? Post daga farko kenan. Idan har ya aikata laifi, to kaga ai ba daman ma ya wani fake da ya zage ka, balle ma ya zamto ya daɗa samun ƙarfi. Yana da ƙarfin da zai iya magana directly kawai. To kaga yanzu ya tabbata cewa bai yi wannan laifin ba, tunda yana neman wani reinforcement daga wurin ka, ya ɗauko wani tsohon laifin da ya kai shekara 2 ko shekara 3 ya zo ya yi joining domin a ɗan daɗa ɓata ma rai, sai ka nuna cewa to kaga abin da ake zargin wannan mutumi ɗin ma ai ya tabbata, tun da gashi ya taɓa yi mun kaza da kaza. To sai kuma Allah ya nuna cewa kai ba irin wayancan mutanen ba ne. Abu yanda ya zo gaskiya kakan yi ƙoƙari ka ga ka faɗe shi komi ɗacinsa kuma ko akan wane ne. To ina ganin dalilin da ya sa kenan mutumin nan ya ga cewa baka karkata kaza ba, shine ya daɗa tuna maka. Maybe yana tunanin ka manta ne, bai kuma san cewa kana sane da wannan abin da ya faru ba.
A ban manta ba. Ai shi wannan mutum kuma bai yi adalci ba kwata-kwata. Wannan maganan nan da yake ce Dr. Idris ya yi, ai nan kan Qibla FM mu address wannan magana. Ka manta ne, Brother Ibrahim?
Yes, mun yi shi, mun yi shi.
Mun yi magana kai wannan, mun ba da ra'ayinmu kan wannan abin nan. Sa'an nan kuma abin da nake son ka gane ne, a Brother Ibrahim da masu sauraro, kaga cikin rayuwa akwai kana gane mutum ba da dai, kana ya ka ji wani magana game da wani, washi gari ka samu information kamar ba gaskiya ba ne. Kana ya wasu mutanen banza su kwaba ma wani laka domin ka bashi wani mummunan fahimta, ka gane ba gaskiya ba ne. Shi yasa in mutum ma mu doke shi ya fada wani magana ma da yake na kuskure ne, da yake based on abin da ji da yake na correct, wannan ma ya kare. A ya kare.
Exactly, ya kare.
Ya kare.
Haka ne.
Ba abin da ya faɗi ba gaskiya ba ne, an gama. Kuma based on wannan abin da ya fahimce ko ya ji ne, ba wani matsala cikin wannan abin nan. Amma kaka kuskura ka ce wai wani ya taba maka mummunan magana ko ya maka ya zage ka, shi sa za a zo mai shi ya yi wazi, ya ce ya yi wazi kuma na faɗin gaskiya game da tauhidi fawo, ba wazi wani dakuwa ko wani tubani ba. A'a. Domin da ya zo ya wazi ya ce kaman tsakanin dakuwa ko tubani wanne fi daɗi, ka gani ko ya ba da
To, wannan ai ba wani bata lokaci a kai ma.
Aha. Yanzu da ya zo ya ce batun tauhidi ya zo yi wazin da yin kuma abin da ya faɗi gaskiya ne, sai ka je kana kawo wani maganan da yake ba shi nan ciki, ba shi nan ciki, ba ka da dalili kenan. To ire-ire wannan elementin na su aka tattara wuri ɗaya, su ne suka ki yi ma Dr. Idris adalci, domin suna duban wani sabanin da ya taba shiga tsakanin su jiya, shi su sai kansu munana su wannan kagen ga da sharri. Shi ne gaskiya maganar nan.
Kuma it's too bad, wannan ba daidai ba, ba adalci ba ne.
To bari baka wani example. An in ka ga ya ce wai Dr. Idris ya zage ni, ya yi kaza, ya fada kaza, ran shi ya bata. Kaga Dr. Idris shi da kanshi, akwai wasu ababai game da shi da yake da mutum baka sani ba, ma ka zo ka samu information da ya gwada, ko ba haka ba?
Yes, exactly.
Zan baka misali tsakanina da Allah. Akwai da muka yi mishi response kamar abin da ya zo ya faɗi ba daidai ba ne, kaza kaza kaza, muka yi magana. To mun ba da wani magana based on kuma abin da mu kuma muka perceive, ka fahimta ko? Amma bayan mun kare shirin nan, akwai bayan Allah da daman da suka ji sako, wasu nisan shi, wasu kusa da shi, suka nuna kamar baban nan in ya zo wurin alkhairi ba shi baya a kyautata ma mutum.
Gaskiya ne.
Wallahi ka Ka gani wannan lokacin da ni ban sani ba, amma su suka ci mishi shaida fawo, ba shi ya sa su su yi ba.
haka ne.
Su wa'annan mutane su sun san kamar mu Kibla FM adilai ne, abin da muka fahimci muka sani mun faɗi. Amma in dai ya zama da wani information ya zo ya gwada wani ga halin shi, kagan ba kan da za a yi mutum shi dai ka ce Allah kara mishi wannan alkhairin nan. Guda ya mini sako, ya ce mini wai Brother Fuad, wai shi wato bai ce shi almajirin Malam Idris Abdulaziz ne, amma yana jin karatutukan shi, sannan kuma yana mishi godiyan da yake da passion for addini. Amma ya kuma ce wai kuma ba masu mi ba ne, yana yayi mistakes cikin ya zafi ya boil. Amma shi yake ce mini shi da yake magana multiple occasions ya samu emergencies, wato lokacin da yake cikin tsanani masuwa na neman wani taimako, ka gane ko, da zai rufe makan asiri da shi wani adadin kuɗi kaɗan, wani abu ne hakan ga. Wai akwai mutane da dama, amma shi Malam Idris bai ma san shi ba, ka gane ko? Domin ba shi cikin almajiran shi, balle ka gan huskar wani ka ce ka san shi. Amma da ya samu har ya zo in his presence, wannan abin da yake neman na ya mishi.
Haka ne, Brother Fuad, gaskiya ne, Brother Fuad.
To ya mutum za ka ji irin wannan abin ga sai ka ci gaba ko ka komi yana ka fahimce shi, ka kan kaman kai wannan fahimtar nan gurgun fahimta ne, sai ka kara dokan wanga maganganun ga da kake ji na alkhairin nan, ka ba mai shi wannan siffar da shi siffar shi kenan, mutumin kirki mai alkhairi. Amma ka same shi da in yayi zafi yayi wani tuntube na mutuntaka, wannan wani abu daban ne, bai sa ka mishi rashin adalci. Shi ne ya kamata wasu su buɗe kwakwalwarsu su gane, su san yadda ake zama rayuwa. Go ahead, Brother Ibrahim.
E, gaskiya ne, hakan ne, Brother Fuad, kamar yadda ka faɗa gaskiya ne. Wato ɗan adam dukkan yadda ya kasance za ka samu akwai side effect nashi, wato kamar yadda shi wancan ɗin ya faɗa, bara a taɓa, kamar yadda Bahaushe yake cewa wai mutum tara yake bai cika goma ba. Dole za ka samu akwai ɗan kurakurai. Wani lokacin ma kana son ka furta abu, amma sai ka ji bakinka ya furta wani abu da daban. To ka gani irin wa'annan 'yan kurakuran ba zai zamto Sun yi generalizing, sun rinjayi wato aikin alherin da kake yi ba. Kamar yadda kake faɗa, Malam Idris, duk da ka samu information sosai a kansa, ni ma yana da information sosai na game da taimako da yake da shi.
Kai, kai, Ibrahim, kana cikin da yanda ka gaya mini wasu abubuwa.
Sosai.
Kana ciki.
Sosai ma, Brother Fuad.
Magana.
Brother Fuad.
Ka gaya mini irin yanda yake taimaka da Na'am.
Sosai. Kaga ɓangarorin taimakawa da mutane yake da shi, kamar makarantu, in ka ɗauki ɓangaren asibiti da ɓangaren makarantu, Brother Fuad, da yake taimakawa, da kuma ɗaiɗaikun mutanen nan da yake irin taimaka musu, Brother Fuad. Wallahi abubuwan nan ba za a iya, akwai abin da ma ba za a iya faɗa ba. Tunda, Brother Fuad, akwai wani abin da a musulunci a haƙƙi ne na a cire, wanda mun sha program a nan, wanda mukan ce kamar ɓangaren da ka shafi zakka, akwai manya-manyan maluma na wanda ba a sanya suke cire zakkansu ba. Amma Brother Fuad, Malam Idris an sanya yake cire zakka, kuma in ya cire zakka ba yana ba da 5000, 10,000 ba ne, dai ɗauki kuɗi ne a dunkule ya baka wanda zai je ya taimake ka. Shi wannan sananne ne. To ka gani irin wa'annan alherinsa suna da yawa, Brother Fuad. Don kuna da saɓani da mutum ba dai hana kuma ka faɗi gaskiya a kansa ba.
To, Brother Ibrahim, in dai an yi gaskiya a yi adalci, mutum da ke wannan alheri, mutum da ke wannan taimako ma talakawa, in ka ce jiya baka ji maganan ka duka, yau ka ji, shi za a yi mishi sharri da gangan, sai ka kuma a ja ka ka je ka join ku yi wannan sharrin nan tare. Tambayan kenan fa.
To, ka gani, Brother Fuad, kai in ka kasance kana nesa da Malam Idris, to ni dai ka gani ina kusa da Malam Idris, kuma na san Malam Idris, wanda in yau na zo dan bi shi sallah, yau sallan mangariba zan iya yi tare da Malam Idris, dan bana da wani distance da wani abu da shi. To kaga na san Malam Idris ciki da waje. To in dai abu na adalci ya zo a faɗa haka, idan abu ya kasance na mutum bai daidai ba, shi ma a faɗa, kar a yi ƙari, kar kuma a yi ƙarya. Shine adalci.
To kaga wannan alkhairin da mutane da dama fa sun yi sako na ji, kaga abin ban mamaki, muna samu wato cikin sati thousands of messages a date, rana ɗaya zan faɗi thousands, rana ɗaya thousands. Ba duka ni, kai ka sani, Brother Ibrahim, kai ka sani. Ban jin sakonnin mutane 99.999%, amma cikin ikon Allah wasu sakonnin da yake waɗanda suka ci amfanin alkhairin da bawan Allah ga yayi, sha Allah ya sa wa'annan na shi na ji. Wasu kuma Allah ya sa kuma na nan, wasu ne da yake na san su daga nisa, bi ma'ana ban san su daga kusa ba, domin kamar da ka sani ban san Najeriya ba, ban taba zuwa Najeriya ba. A sa akwai wasu da yake suna nisa, yan waye mu ne daga Najeriya, muna tattaunawa, muna shirye-shirye da sauransu, muna shiri da sauransu, muna da wato akwai brotherhood tsakaninmu. Su kuma sukan kasancewa sun shaida wani abu, ka fahimta? Shi kamar shin share some of those things with you, da ya share some of those things with you, malam, it's impossible ka discourage irin wannan abin nan. Bai yi, sai dai kai nan a zalumi ne, mutumin banza da zuciyanka bai jin daɗin alheri. Amma ni gaskiya tsakanina da Allah azza wa jal, da na ji ire-ire wannan abin, kai ka faɗi mini, mutane da sun faɗi, da na ji na shuru na ji, sai na gan kaman wannan shine siffan baban nan. Lokacin da ya yi fushi, in ka same shi da wani tuntube, ba siffan shi ke Ka gane ko? Ba siffan shi ba ne. Siffan shi ga shi ke gawo abin da yake ai kamar example kan mambarin mutum ka saya, ko da ka yi kuskure ma ne, alherin da kake ka ba gani, Allah dai shi na gani. Shi yasa sai ka doki wannan wato tuntubin ɗayan, sai ka jaji mai shi, kagan kayi zalunci, ba daidai ba ne. Ba daidai.
Kuma Brother Fuad, da yawa mutane ma generally, wasu misali mu a Afirka ko kuma mazance yan Adam, ba mu faye ganin alherin mutane sosai ba. Mutum zai iya yin alheri guda takwas ko bakwai, ba za a taɓa faɗa ba, amma yana yin wato laifi guda ɗaya ko ya saba ma wani rashi, sai a yi ta yawo da wannan ana yayaɗawa.
To ka gani, Brother Fuad, wannan ba adalci ba ne gaskiya. In dai za a faɗi alheri guda takwas, a faɗi sharri guda biyu, to babu yanda za a yi mai hankali ya rinjayar da wannan sharri biyun akan wannan alkhairi guda takwas ɗin.
Kuma
To shine matsala mu.
Brother Ibrahim, wannan malamin ga matsayin shi malami kuma mutum, ko yau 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 ya zo ya karatu awa 3, awa 4, ba laifi ka samu ɓangaren da kada shi za ku ci karon fahimta, ba laifi.
Sosai ma.
Ka gani?
Haka ne.
Amma wa'annan nan duka ba basis ba ne ka yi da gangan ka je ka kula mishi sharri kamar ya zage manzala sallallahu alaihi wasallam ba. Duba alkhairin da aka ce ya yi da yake yi ma mutanen duka, da na ji duka na ajiye wannan gefe, na san kamar ok, siffan shi kenan, mai wannan aiki ne. Inda bai yi, wallahi azim da ba fadiwa da baka ji.
Sosai ma.
Aiki ne da yake yana yi. To she muka ajiye shi, na ajiye shi gefe na ce to rigan shi giga. Tun wannan lokacin na ni na ma kaina alkawali fawo shi nake faɗi maka nan. In ba domin wasu sun dame ni da wani iri wanda suke ƙoƙari su canja hankalin mu, wai mu zo mu za da ban faɗi, ban fada wani ka san yadda ni nake, ban fada wani.
Haka haka, brother, haka kake. To kaga, Brother Fuad,
Na'am.
Daga ɓangaren wanda suka turo maka da saƙonni, ni akwai wanda suka rubuto wanda aka tuna wayanda suke cewa to me ya kai shi da shiga siyasa, wato ya hau mimbari ya yi ta maganan siyasa da sauransu da sauransu, malami an san shi da siyasa ne da sauransu. To Brother Fuad, shi ma an ka ɗauki wannan ɓangaren maganan da yake na siyasa, a matsayin shi na ɗan ƙasa yana da haƙƙi da zai magana akan siyasa, kuma sai ya auna shin yawan wa'azin da ya akan mimbari da yawan maganan da ya akan siyasa wanne ya fi yawa. To ka gani, duk an bi wa'annan, bai kamata a ce an yi judging nashi akan wannan al'amura ba.
Banda wannan.
Brother Fuad, in ka ƙara dubawa ma.
Karkari, ina jin ka. Na'am.
In ka ƙara dubawa, Malam Idris zai salaf ne, kai Brother Fuad ba salaf bane, ni ba salaf bane.
Ni musulmi ne kawai.
Yau mu ba 'yan ɗariƙa ba ne, balle a ce muna faɗa wa 'yan ɗariƙa. To ka gani, Brother Fuad, wannan abun in da ka tsaya a neutral person ka fahimci ina gaskiya take, kawai ka tinkare ta, ko akan ɗan Izala, ko akan salaf, ko akan Kadiriya, ko akan Tijjaniya, ko komai ka tsaya kawai ka faɗi gaskiya. To kaga, Brother Fuad, da a zauna lafiya. Kuma mutane ya kamata su yi koyi da irin wannan al'amari na zama a neutral person kana faɗan gaskiya.
Ga shekaran jiya, mun jiya kenan ko, mun wani guntun tattaunawa da wani malamin Shiya, ana kan shi Sheikh Muhammad Awal. Akwai na ce mishi kaman, ah, ni daga na ga wani video daga Kaduna, ga wuta ana ta wani rigima dai kan anya, sai na ga wasu matasa suna ta kara "Ya Zara, ya Hussein." Na ce kai, me kuma ke ga da ni dai na san kamar ne wani abu haka ya faru, ina so in ji an ce "Ya Allah, ya Allah." Ta ce ni aka ni na saba da shi, kuma aka ni na sani.
Ka haka ne addini.
Sai na zo na ji kuma wasu kuma suna kara "Ya Madi, ya Zahra, ya." To ce na zo na masa mishi, na ce kamar me yasa su yin shiya suke yi haka? Na shi wani mini sako wai a ban san kai makiyin ya Ahlul Baiti ba ne. Na ji tambayar da kai ba.
Daga iya wannan magana ya ka zama makiya Ahlul Baiti.
Wai bai sani makiya Ahlul Baiti ba. To ni kuma abin nan ban saba da shaka ba, ni na san dai ya Allah ke fadiwa, ka gane ko? Ya Allah. To sai waɗanda suke yin, sai ka tambaye su me yasa kuke yin kaza, sai ka samu fahimtar su, ka gane ko?
To ai haka ne.
Da yadda wasu suke da saurin ba mutum wani mummunan fahimta ke.
Wani mummunan fassara kawai.
To ta kaka zan zama makiyin Ahlul Bait da tsakanin
ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Amma ya su ya so da na ji wannan abin nan in find shi normal, abin da baka tashi da shi ba, baka san shi ba, ka find shi normal ka ji no way, she ka tambaye masu yi kan me za kuke yi. Shi ba to shi muka yi kan wannan kawai mai shi ce wai a ce da ce kaga sai sa abin da ke cikin ne. Brother Ibrahim, shi wannan mutumin ga da ya zo yana cewa kaman Dr. Idris Abdulaziz wai ya zage ni kan mambar, ya magana ya ce kaza. Kaga yanda shi ya ga wani fault Cikin maganan Dr. Idris kan mambarin nan. Haka kuma wani kuma ranan nan da ni da kai da wani bawan Allah, haka kuma kila kuma wani kuma cikin maganan kuma ya gan fault.
Sosai ma, haka ne.
Ka gane? Shi yasa abin nan it's two-sided coin. Maybe ka ce nashi nan kan mambar ya sai yayi magana ya kaza, amma dai za ka bi fault, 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 kowa ya samu fault da wannan mutum duka ka samu fault.
A dan adam ko ana da fault Ai gaskiya ne.
Ka samu fault. Amma wannan dukan nan ka gan shanin mutum da mutum ne wo. Amma she malamin ne ya kama tauhidi, ya sai yana magana kan tauhidi. To kaga ya san wannan lokacin nan karara. Ka san kaman malamin ya saya ma abu mai kyau, abu ne da yake gaskiya, abu ne da yake shine wato shine fu'ad na musuluncin nan. Na sa suna na wurin nan sun fi shiyo.
To kai ma fa ka shiga layi.
Eh, ni ma su je su kai kara na.
Kai ma fa Ta.
Amma sai su je su je su tambaya maluma su yi musu fassarar fu'adin nan.
A to ni
Shine fu'adin nan na musulunci na tauhidin nan kenan.
To na yi shiru dai gaskiya ne, sai manyan maluma sun zo da su fassara mana wannan al'amari din.
To, Brother Ibrahim, ba wani malami duniya da zai ja da ni kan wannan magana da na yanka. Kamar tauhidi na shine fu'adin nan na na musulunci.
A'a,
Fu'adin musulunci kenan.
Ni ai kaga da ke ban sani ba, na ce ina jiran malamai, bari in maka wani mummunan fassara ba balle daga baya in zo ina jin kunya. Sai na ce bari malamai su zo su fassara. Kan na ce wani abu kuma daga baya a zo a ga ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne.
Ko a kai ni kotu a ce in rantse in kagara rantsuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Yana da kyau mutum samun haƙuri kaɗan kafin ka wani magana, yana da kyau. To shi ya sa mutum kuma ka tuntubin ka bai yin yawa. Ka gane? Amma ka san da Adamu duka duk lokacin da wani abu ya same shi koko in aka mishi wani abu, mutum ne yana in ya ji zafi bai samun haƙuri, ya yi magana, ya fada wani abu. Ka gane?
Gaskiya.
Ya fada wani abu. To wurin saurin farin wani abun nan, she kila ka je ka fada wani abun da yake ba gaskiyan kenan ba, koko ba abin da reality
Ba da gaskiya yawa ba realitin abin da ya faru ba.
To ka gani. Amma dai wannan dukan nan yana da kyau in ka samu gaskiyan nan, shi ka samu mai shi rigan gaskiyan nan. Ka gani? Ka wannan negative perception na shi ka aje shi gefe. Amma bai gwada kamar in mai shin ya zo ya tuntubi matsayin shi na mutum, za ka gan ka kasa magana ko ka ce a'a ba. Dole ka faɗi wani abu. Ka gane ko?
Za ka faɗa.
Ka faɗa wani abu.
Haka ne.
To ka gani, adalci kenan ka iya yi. Adalci wani aiki ne da yake ana koya dare da rana. Amma yau ka ga yanda mutum, bari mu sake buga wannan audio now a sako, kila wasu yanzu na suka kama shirin na, ko ba haka ba, Brother Ibrahim? Wasu Ha, yanzu suka kama, kila ba su ji maganan nan ba.
Eh, gaskiya ne sosai.
Bari mu buga musu kaɗan ya so ku ji saƙon nan cikin sakonnin da aka aiko mini. A wai shine dalili abin da ya sa ya kamata wai in bar support Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Wai bar supporting shi, amma sun manta kamar muna supporting gaskiya ne.
To kuma gaskiya ne ai kawai, in dai gaskiya ne kawai shikenan.
Shin nan da ya faɗi maganan nan, a je shin gefe ka bi gaskiyan da ya faɗi nan maka kama, in dai kana da, domin ka wasu na nan sun kula, suna sa kulawa kan mutumin da ke maganan nan, she su manta da abin da yake faɗi wannan. She san ka focus kan individual nan too much, she ka gan kaman yana maka zafi ka karɓi gaskiyan da yake faɗi wannan, domin kana gan kaman kun samu saɓani jiya. Ka gani? Amma in ka ajiye wannan mai shin nan, ka ce okay, sunan shi kaza, ka san shi sarai, ka san yadda style yake. In ka ajiye shi ka ji maganan nan, ka ga ka maganan da faɗin na wato gaskiya ne, shi ka karɓi kawai. To shine in mutane suka come to wannan conclusion, wannan sun kara su fahimci situation da ake cin ga duka. Ga mutumin nan da ya mini sako, wai ya zo ya bani dalili abin da ya isa ya kamata in bar support Dr. Idris Abdulaziz. Roll it.
Assalamu alaikum. Ai Sheikh Fuad, Allah kara maka daraja. Mun gode da aikin da kake ciki sosai. Muna sauraron ka da'iman.
Eh, Allah kara ɗaukaka ka, mun gode ƙwarai. Magana guda ne, Fuad, muce tunani ba mu ji daɗi ba shine muna wonderful yadda kace supporting Dr. Idris. Saboda Dr. Idris ya saya kan hutuba, batunka da ya yi kan hutuba ya bayyana ko'ina. Zajin kan da ya yi da mugun addu'an da ya yi maka kan hutuba, to she yau aka wayi gari kana support shi, muna mamaki. Wannan video baka duba ba ne, hutuba ya yi musamman kanka ranar Juma'a. Saboda Allah a yi gaskiya, in kana malami, ina Annabi ya ce a zauna cikin hutuba ana maganganun mutane, ka kira sunan mutum kana yi mugun addu'a ma cikin hutuba?
Brother Ibrahim, ka gan dan wanga kuma bari mishi adalci, bari mashi kuma adalci na mu mishi adalci. Kaga zai yi wa abin da ya ce Malam Idris ya faɗa game da ni ya dame shi gaskiya, bai ji daɗi ba. Zai yi wa haka nan ne. Amma dan wannan bai process abin nan da kyau ba. Bai iya handle situation, bai handle shi da yadda ya kamata ba. Ya bari emotion ya yi yawa cikin sha'anin shi, ya blinding shi. Ka gane ko? Wannan emotion ya kulle mishi idanu, ya kuma sassa wasu abubuwa zuciyan shi. Domin inda abin da ya sa na faɗa haka, inda wannan emotion bai kulle idanun shi ya sa wani abu zuciyan shi ba, da bai kawo irin wannan maganan da yake mini na saƙon ga cikin wannan case in ga, da bai yi, domin ba su da Babu ɗaya ba ne.
Eh, gaskiya. Ba su da kama.
Na ko ba haka ba ne, Brother Ibrahim, na jinka.
Haka ne, haka ne, Brother Fuad. Gaskiya ne, kamar yadda ka faɗa, Brother Fuad, inda ba din yana da wani abu a ran shi ba, ƙullalliya muke ce mata, wato wanda yake da shi ga Malam Idris, da ba dai kawo kan ya haɗa ya faɗa akan wannan ba. Ai fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba za ka haɗa shi da kowa ba. In har ya kasance ya taɓa shi ne, ai baya buƙatan sai an haɗa da kai kafin nan mutane su fahimta, ko kai ma ka fahimta. Kai kanka za ka gane cewa ya taɓa fiyayyen halitta, kuma za ka masa raddi kamar yadda ya yi. To ka gani dai alamu ya nuna dai akwai wani abu a ransa. Kawai abin da dai za mu kira mu wannan mutumi ɗin ya zauna neutral, please, ya cire duk wani abun da yake ransa na in Malam Idris ya masa ba daidai ba, ya ajiye wannan abun a gefe, ya sake jin kalaman da ake zargin cewa ya masa akan zargin da shi Idris ya yi. In ya ji ya sake ji, maybe zai fahimci inda aka dosa, zai kuma fahimci abin da ya maka na wannan audio.
Exactly. Sa'annan kuma in shi kuma Sheikh Idris, in ka tambaye shi, shi mai gwada abin da ya bata mishi rai, kama bai da na fada ne, shi ma dai fafadi da yawa. Ka gane?
Sosai ma, haka ne.
Shi ma mutum ne. Kamar da kake gani, shi kuma yana da nashi, haka kuma almajirin shi na da nashi, haka kuma independent minded people suna da nasu. Amma wannan lokaci na in an kai kan gaskiya duka bai mara. In an kai kan abin da ya kamata faɗi gaskiya, duka bai mara, ka faɗi gaskiya na kawai.
Ko ba shi gaskiya ne, Brother Fuad. Haka ne, Brother Fuad. Gaskiya ne.
In ka faɗi gaskiya na
ka huta. Ba in ka faɗi gaskiya ka huta.
Ba wani bashi kanka, ba wani damuwa, ba wani kaza. Saura muna kamar minti 10. Cikin minti 10 nan kana sauraron mu yanzu nan on Qibla FM. Za ka kira ka zo ka fara yi magana ɗaya ko biyu. Ka kira mu yanzu nan a kan nambobin Qibla FM. Mun baka dama ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Yanzu yanzu nan akwai namba mu na WhatsApp, akwai kuma direct number. Kowanne ne ka kira ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Nan dai gaskiya
in mutum yana ga kaman ba mu fahimta ba ne, Brother Fuad dai zo ya fahimtar, sai ya kira ya zo ya ƙara masa bayani a fahimci wato menene ya yi na zagin wanda mu ba mu gani ba, shi ya gani sai ya faɗa.
Shi zo ya faɗa, ka gane. Shi ne, domin ai kaga wasu na nan ba su gane ba. An ka ce an buɗe line na, lokaci ne da mutum za ka agree to disagree kenan fa. Lokaci ne da yake za ka nuna naka sabanin fahimta. Ba ma ba wai a kare shi ka je kana zage-zage, kana cicin mutunci, kana kukula wani shari-shari. Ba shi ba ne. To shi ne ya kamata mutane su gane. Wani na nan ya bari.
Ya bari bayan kare she je na kulle kulle na sharri. Ga wani kiran nan ganga kan labari, mu doko wannan kiran na. Assalamu alaikum, ya suna, daga na ke kira?
Wa alaikum salam, Brother Fuad, mutumin ka ke magana, Adams. Brother Adams.
Brother Adams, yes. Welcome to Kibla FM.
Thank you very much, Fuad. I like the way you pronounce. Na like the way you pronounce sunan na kid nan.
Thank you. Appreciate it, my brother. Appreciate it.
Yeah, Yes, thank you very much.
Thank you.
Ina gaida co-host ka, me
Brother Ibrahim, yana godiya.
Ina godiya,
Brother Abraham. Brother Abraham. Brother Abraham.
Brother Adam.
Ya salam. My brother.
Fuad, na she na follow discussions ku, kuma ina jin kayi program abin da ya wakana daga court yau earlier on, to she na yi busy. Na ga na samu notification amma ban yi na follow ba. To na zo ina son da ji wannan program, shi daga kuma ka zo kuma on this live, ban yi na ji abin da ya transpire court nan yau ba. Yasa na roke ka don Allah kai ka bani briefly what happened at the court today game da batun case nan, ya so shi ba da nawa submission ne ba.
Na in brief, Brother Adams, abin da ya faru ne, kaga gobe Dr. Idris ya koma court, ka gani inda zai tafi nan. An kai kuma wani kara wani kotu daban, domin alkali ya ce a transfer case nan a koma da shi back to Sharia court, ka gani? To wannan wato instruction alkalin nan, lauyoyi na Dr. Idris suna da ja, sun je appeals court kaman a hana wannan abin, domin akwai wani pronouncement da wani appeals court, babban kotu ta bayar, ta ce kotun da aka ce a transfer case a da shi nan ba su da hurumi. Ka gani, bi mana an declare su kamar it's illegal ne, wato Wannan yana cin karo da dokan kasa.
wannan shari'a court nan.
To yanzu Dr. Idris kuma na gan kamar abin da aka ba da wannan verdict, me za ka shi wurin yayi? To sun kai wannan karan da kaman a block wannan abin nan. Amma ka san tun da dai an kira shi nan gobe, ya kamata ta wurin nan har kafin wancan kotun ta ba da wani verdict kan wannan maganan nan. To shine ta ɓangaren kotun da za a je gobe kenan. Amma kaga batun da suka yi na batun an zage manzan Allah, sai suka zo suka mai da shi batun yana tada hankali. Ta wannan ɓangaren kuma maganin exactly abin ya rikice yanzu, domin an bukace su kawo evidence inda ya taba ce a je a yi wani tada hankali aka ja ka yi. Ta wannan magana abin kuma ya gagara, har yanzu nan ba samu ba. Shi yasa muna jira har gobe nan ya koma kotun nan, mu duba me zai faru wurin nan, ka gane? Domin suna son su change wasu charges nan, ka gani? To in suka change charges nan kuma, cikin tambayan da na yi ma barrister wato Hassan, shine in aka change wannan charges nan, ya zai affect wannan bail nan? Don an ba shi bail, kuma bail kuma duka ana baka ne based on charges da yake an level against you, ka gani?
An level against
Exactly. Domin dai an level wani abun da ke require wato wani capital punishment, ka san dai ba baka bail, ka gane? Different ne kamar in aka level wani abu kamar wani traffic violation, ka san wannan kuma definitely an baka bail, domin wani abu ne da ke minor, wani misdemeanor ne. Shi yasa duka gobe ya tafi court za a duba abin yadda zai play out, yadda ya muna bayani kenan. Amma in ka je back to wannan program nan, ka samu magana nan duka yadda ya magana nan.
Yeah. If I understand you, court gobe gan nan, is it an appeals court or the same court da suka ce last ne?
Yadda na fahimce shi nan, the same court ne.
The same court. To kaga narrative da ka bani ga, kamar yadda kullum muke faɗi cewa case nan da kanshi an fara da shi based on hypocrisy. A gane ko? An fara da case nan da aka kai in the first place ma da kanshi hypocrisy na cikin wannan Kotun da aka je aka kai wannan kara, because kun ce wai ya yi wani zance na baci ga manzon Allah, aka ta jayayya, aka ta jayayya, kuka kai report. Da za ku je ku kai report, sai kuka ce wai public disturbances. Ba ku kai wancan ainihin complaint da kuke label against him nan, ba ku kai wannan ba. Public disturbances nan kuma da kuka je da shi, nobody has come and complain. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ana ji na?
Muna jin ka da kyau.
Ana ji na ko?
Muna jin ka.
Ba cikin Bauchi ba wani jama'an da suka zo suka kai kara kaman wai yana disturbance, which means it's a baseless in the first place. Ba wani evidence on that. Yanzu ga inda abin ya zo ya kai, yanzu kun je kuna son ku sake abin, kuma kun je da shi wai a je da shi wani court. Kaga in the first place da ya kamata ainihin court ga da aka tinga wannan judge nan, in dai ba wani political connotation underground, da ya kamata ya, I mean, ya throw case nan out ma, I mean, Outright.
a sa shara.
Yes, that's what they should have done. Bai kamata ma a ce wai an bashi bail ba. Bail based on what? Because in the first place, case da aka kawo against him nan ma is baseless. Domin ina tuna last time judging da kanshi ya ce wai an yi wani kuskure, ba kamar wani mistake ya zo wurin, har ma judging aka ce aka apologize ma Dr. Idris saboda an detaining shi for nothing.
Eh, legal detention ne.
Yes, illegal detention, because abin da aka zo aka complain against him ma is baseless. Shi yasa yanzu kuma da aka ce wai an ba shi bail, kuma aka ce kuma a koma da case wani shari'a court da ba duka, kaga duka dai ana wine wine abin ne saboda me? Ba su san abin da suke ciki ba. Ka gane ko?
Exactly.
Kaman mutum ne, kaman boxing ne za ka zo yi, kuka shiga cikin ring, da aka cire ma wani uppercut, she ka je kana ta juye-juye, ka faɗi nan ka tashi, ka kama ring ka faɗi ka tashi, kai ne ba kai ka saya, kai ne kuma ba kai ka zauna, no, kuma kana son ka yi fadan. Irin case in ga kenan.
Ba ka da ƙarfin fadan nan kuma.
Wayanda suka kai case da kansu, they don't know what they are doing.
A dan wa ka gane fa, waɗanda suka kai karan nan suna an hayan su ne, contract ne, sun bace. Ka gane?
Shi nake faɗin nan.
Sun bace.
They don't know what they are doing nan
kenan. Yanzu an karɓi case nan ana wani abu da shi, amma an wanda wasu sun complete aikin su. Ai setup ne. In setup ne.
I mean, so this setup nan, what are they trying to achieve on that? In dai gaskiya suna neman a je a yi shari'a based on maganan da ya faɗi suke cewa kamar ya yi baci ga manzon Allah, in dai wannan suke son su fito da wannan magana, su challenge, su prove kamar abin da suke, I mean, accusing shi kamar yayi na haka ne. Me yasa za ku je kuna wani batun sarraf da ba? Ku je da ainihin complaint nan da kanshi, the earlier, the first one, shi ya kamata ku kai. Because shi Dr. Idris dai kana kamar he is ever ready, because ya san abin da yake ciki, ya prepare kanshi, yana da, I mean, weapons da zai defend kanshi
da shi. Debating nan, I mean, the intellectual debating nan ba su ya shi. Ya ba su ya kan debating nan domin hujjan da ya nan da suna da ƙarfi.
Ba su iyawa. Shi yasa ya kamata a je a yi wani wine wine, a je a shiga karkashi, a je ana wani dabaru, amma duk wani dabarar da za su yi duka, Allah shi ne masani, kuma Allah ya fi mu da su duka, da duk wani sharrin da za ma, wallahi dai Allah ya ce ba za a iya ba, ba zai yi ba.
Gaskiya.
The only thing dai ne, the only thing dai ne ya yi kamar suna wahalar da shi for nothing. You know? Ana son dai a wahalar da shi ne for nothing, amma muna gode ma Allah, shi kuma wani mutum ne dai kana gama Allah ya ba shi wani ƙarfi, yana da, wato in ka duba age shi da irin yadda yake kai kawo da irin wa'azuzzukan da yake yi, bai gajiya, kana ganin kamar lalle mutumin nan wallahi yana da ƙarfin zuciya, yana da ƙarfin zuciya. At age shinga, wallahi at age shingan wani ne wallahi da shi ya falasa ma, amma kaga duk da shi ko awa nawa ne yana saya a zo a zauna a yi wa'azi, duk da shi kuma bai gajiya, a je court a yi menene, kuma da iko Allah zai samu nasara. Wanda suke neman su yi wannan bukatan su ba zai biya ba, saboda sun fara abin ma ba da gaskiya ba, kuma haka kuma ƙarshe zai kare, asirin su duka sai ya tono.
Shi a takaice dai ba ma nawa Contribution da shi Kenan.
Thank you. My brother, mun gode. Thank you so much. Mun gode da kira. Dan wa beautiful, ya ba da very good contribution. Wato Brother Ibrahim, kaga abin da ya faɗi nan gaskiya ne, ya yi maganan nan balanced. Kagan case in nan, case in bata lokaci ne kawai, ana jan shi ne bata mishi lokaci. Amma kaga abin, behold, duban da aka fara case in nan, yanda aka sa yaudari mutane, duban da yanzu ga kowa san karya ne, kowa sani.
An koma kame-kame.
Kayan so makame kame, wayan siyasa kan suka san suna hakan ga haka, su kuma da kunya za su sa bin nan wani kawai su bisa case in an gama da kunya ne. Ka gani, domin wani abu ne da yake sun soma da ƙarya, ƙaryan kuma in ya kare kuma abu ne mai wuya ka ɓoye shi yau.
Gaskiya ne, haka ne.
Ka gani, yana da za ka yi wa ya ko ina an gan kaman ga ƙaryan nan. Ka gani, shi yasa wani abu ne da yake ya kamata su duba kawai su ya dace su bar wasannin da suke yi. Bawan Allah ga masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Mutum ne da yake yana da zafi. Na take a moment na study shi, yana da zafi. In zai yi bayanin shi yakan overheat a little bit, kowa da style shi. Ka gane ko? Akwai wani na yana da calm, wani kuma na da aggressive, wani kuma na nan in between, kowa da nashi yadda yake yi. Amma duk lokacin da yake in mai shi yana yi wani abu, ka duba shi, shi mutum ne o, ba mala'ika ba ne, bai da wani fuka-fuki, mutum ne. Shi yasa kaka zo ka ce ya yi kuskure nan ɗaya, shi yasa kai kana gan kamar mutum banza ne, shi yasa an mishi shari ma sai ka zo ka goyi bayan sharin da ha aka kake gan ya kuskure. Kai kuma inda zauna a lissafa kai kuma kalmominka, ka samani ba shi da kurakurai cikin ne, ai kana maka ka kariya za a cire maka kurakuran da kai kuma ka yi. Shi yasa kamar da kake gan kaman ya kuskure kan mambar da yake magana, ya yi zafi, ya taba wasu, haka kuma wasu kuma da kake ce ya taba kuma haka kunna nasu da bincike ka gan kuma nan da nan da nan an nuna maka kuma abin da kuma a fahimtar wasu wurin kuma wato tattabawa ne, an tattaba wuri, ka gane? Shi yasa two way street ne. Kaka get too carried away ka feel kaman one way street ne, shine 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 shine, maybe da an zuwa ce wani ya fara ko wani ne bai samu haƙuri ya fahimce ba, to irin wannan dai fine, is okay. Amma dai za ka zo ka compare both sides da kowane ɓangare cikin ko menene za ka maka, tun da dai ba wahayi ba ne, ba wahayi ba ne. In dai za ka yi magana game da wani, shi mai shin kuma zai yi magana game da kai, to dukan ku an same ku da kurakurai, don ba wahayi ba ne. Ka gane?
Haka ne, ba wahayi ba ne.
Da mai shi ya buɗe Kur'ani ya karanta maka aya, ya ce maka ga abin da Allah ya faɗa game da tauhidi, wannan nan wahayi ne kuma aya ne, magana Ubangiji ne, ba wani kwankwanto, ba wani inda inda, ba wani amma amma ciki. Ka ajiye wannan abin da kake ganin saɓani na gefe nisa kawai, ka karɓi gaskiyan nan. To shine wasu suka kasa su yi ma wannan bawan Allah ga wanda suka sa shi cikin wannan tarko. Tarko ne da yake ya kasa, bai kama shi ba, ya kama kuda, wani kuda kan kani tarko
ya kama.
Kaga wannan, imagine, Brother Ibrahim, ka je daji, ka spend kuɗi, ka wani babban tarko, kana son ka kama wani babban abu ne, sai ka je ka zo no ka kama wani kuda, ka ji daɗi?
Ha, ba kama komai ba, an kama empty kenan.
Sai sa wasu ran su yi ba ta kaman sun kama kuda, ba su kama malamin nan ba. To ka gani, next time su make sure kamar sun duki maganan da yake na gaske, su je su yi aiki kan, ba na karya ba, na shari ba. Shine advice da muke ba su. Brother Ibrahim, na saya da magana nan nan, kai muna maganan ka ta ƙarshe, musallama da mutan duniya. Na'am.
To, Brother Van, magana ta ta ƙarshe shine dai mu wato 'yan adam ne dukanmu, muna da inda muke yin daidai, muna da kuskuren mu. In za mu yi kuma wa adalci wa junanmu shine wato kar mu ɗauko saɓanin da ke tsakaninmu da su, wato mu dinga haɗawa da al'amuran ayyukanmu. Dukkan abin da mutum ya yi, based on abin da ya yi, a yi judging ɗin shi akan wannan abun. Kar a ɗauko wani abu da na bara da na jibi da na gata a haɗa a lokaci ɗaya.
Insha Allah idan muka bar haka, to za mu ci gaba kuma za mu dinga adalci wa junanmu, wa kuma kowa da kowa, ko da tafiyanmu ba ɗaya ba ne da shi. Idan har ya kasance ya faɗi gaskiya, mu ce ya faɗi gaskiya. Idan kuma ya kuskure, ko tafiyanmu ɗaya ne da shi, mu ce ya yi kuskure. To shi ne adalci, Brother Fuad. Ina godiya, Allah ya saka da alheri.
Awesome. Thank you so much, wato Brother Ibrahim, da naka contribution. Kuna sauraron mu on Qibla FM. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. A kan wannan site akwai shirye-shirye mu kala-kala. An kame su na jiya, shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce duka kunya ku search ya ba ku listen from A to Z. Nambobin mu da ake kira kuma yana wurin da wasu sai su ta tambaya wani namba ne ake kira, wani namba ne ake kira. In ka je kan wannan site na qiblafm.com za ka samu wannan namban na wurin nan ka kira. Amma ka sani fa, ku tuna, Qibla FM ba zuwa gaya. Yeah, Qibla FM ba zuwa gaya, Qibla FM ba shigowa gaya. Ka shirya, ka shirya sannan ka kira. Amma ka zo ka fari gaskiya, in dai gaskiya ne mun karɓi gaskiyar nan. In ba gaskiya ba ne, kaya ya sauke ka cikin wannan gonan nan. Salam.